Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar Kwankwasiyya ta fara shirye-shiryen karɓan babban mai bawa Ganduje shawara kan harkokin siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An fara shirye-shiryen gudanar da bikin karɓan tsohon mai bawa Gwamna Ganduje shawara kan harkokin siyasa, Honorable Mustapha Hamza Buhari, bankwana zuwa Kwankwasiyya. Shafukan Kwankwasiyya sun tabbatar da haka, inda suna yada hotunan a shafin su na sada zumunta. A cikin hotunan an ga mai bawa tsohon gwamnan jihar Kano shawara kan harkokin siyasa tare da shugabannin ƙungiyar Kwankwasiyya. A wani hannu kuma ku ji ministan harkokin mata Imaan Suleiman Ibrahim ta ce bata ji haushin ma'aikatan ma'aikatar ba duk da zanga-zangar da suka yi kan halin da suke ciki. Ta bayyana hakan ne a wani taron tattaunawa da aka gudanar a cibiyar ci gaban mata da ta kasa a ranar Juma'a, bayan ma'aikatan sun yi zanga-zanga a ranar Laraba suna nema a bunkasa walwalansu da yanayin aiki mai kyau. A ranar Laraba ne dai 10 ga watan Satumban 2025 ma'aikatan suka rufe ƙofar ma'aikatar har suka hana ministar shiga tare da rera waƙoƙin haɗin kai, suna kuma neman a cire ta daga makaminta. Amma da take magana da su a ranar Juma'a, ministan ta ce da ta ga alherin fiye da sharrin a wannan lamarin, inda ta kara da cewa kasancewarta 'yar siyasa ta riga ta saba da rikice-rikice da jita-jita. Ta ce, "Bari in faɗa muku wani abu, ban ji haushin ku ba, ni 'yar siyasa ce, mun saba da irin waɗannan. Abin da ya fi damuna shine cewa akwai korafe-korafe daga cikin gida kuma ya kamata mu magance su, shi yasa na zo, ba na fushi da ku," in ji ta. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.